Mutane.
Barka da hantsi.
Yakan hana zargi ko cuta ga al'umma ne.
Barka da hantsi.
Kowa da kowa ya ganewa har ma ƙasashe, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Laraba da ta kasance 16 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano nake muku sallama cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a kowane fage domin tattaunawa da su. Wadda a wannan safiya shirin ke fatan ci gaba da yin duba ga makomar ilimin jami'o'i a gabar da ƙungiyar ASUU ta shiga yajin aikin gargaɗi na makonni 4, da kuma duba alakar hakan da sauran bangarori na matsalolin da ilimi ke fama da su, musamman ma dai karin kuɗin makaranta da aka fara samu a wasu daga cikin jami'o'in Najeriya. Bakin da muka gayyato domin tattaunawa akan wannan maudu'i sun hada da Dr. Aliyu Yusuf Ahmad, malami ne a sashen nazarin lissafi a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil da ke a Kano, bugu da ƙari mamba ne a gamayyar ƙungiyoyin Arewa sashen malamai. Haka zalika akwai Muhammad Bello Nawaila, daraktan sashen ilimi kenan a ita wannan gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa, wato Coalition of Northern Groups. Dr. Aliyu Yusuf Ahmad, shirin Barka da Hantsi na maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Muhammad Bello Nawaila, muna maka maraba.
Na barka dai.
To, bari na fara da Dr. Aliyu Yusuf Ahmad. Ku ne kuke ruwa tsindin a jami'o'i da irin matsaloli da harkar ilimin jami'o'i ke fuskanta masu tarin yawa, wanda ko da dai kana mataimaki na shugaban ƙungiyar ita ASUU din a ita wannan jami'a taku, amma dai a matsayinka na malami ka shigo wannan zauri da zaka iya faɗin naka ra'ayin kan matsalolin ilimi a jami'o'i. Wai menene ya janyo ne aka kasa samun fahimtar juna da daidaito tsakanin ita ƙungiyar ASUU da gwamnati, kuma al'umma suna ganin cewa yajin aikin naku an daɗe ana yi kuma amma ya kasa samar da mafita? Menene ke faruwa ne haka?
To, wato duk sanda al'amura suka lalace sosai, musamman a Najeriya, za ka samu duk sanda aka samu lalacewa al'amura, to za ka duba yakan zo da yawan abubuwa na ASUU. Ban san cewa yawan rigingimu, amma dai zai zo da yawan ƙorafi.
Takaddama.
Yawa, takaddama. Wato yanzu ka duba halin da muke ciki a ƙasa, komai ya lalace, harkar ilimi na firamare, na sakandare, harkar yanayin aiki, rayuwar al'umma da sauransu. To wannan lalacewa dole ne sai ta nemi ta shiga jami'a. Ita kuma wannan ƙungiya tun da aka kafa ta a kusan ƙarni na 70, aka ƙara kafa ta kafin abubuwa da aka yi a baya, ƙungiya ce wadda tana matuƙar tsayawa kan ƙoƙarin kare harkar ilimi, musamman ilimi na jami'a. To wanda koyaushe wannan barazana ta lalacewa al'amura tana ƙoƙarin ta shigo jami'a, ita kuma wannan ƙungiya tana ƙoƙarin tare wannan rigima. To yadda kamar yadda na faɗan, abubuwan suka lalace da yawa, dole kaga wannan takaddama ta yi yawa. Akwai matsaloli na rashin kulawa na gwamnati da za ka ga ba ta samar da kuɗaɗen tafiyar da al'amura na jami'a.
Wanda banda ƙoƙari da ita ASUU ta yi a lokaci daban-daban da har yasa aka zo aka kafa ita wannan hukuma ta TETFund, wanda ake ɗaukan kashi 2.
Asusun tallafawa manyan makarantu.
Na tallafa manyan makarantu, wanda ake ɗaukan riba kamar kashi 2 na kamfanonin Najeriya a samar da wannan asusu da yake tallafawa. In ka cire gwamnati gaba ɗaya ta cire hannunta, gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, zai wuya ka ga jami'a su sun je sun yi wani gini na aji guda ɗaya a shekara gaba ɗaya. To kaga wanda ilimi ba zai tafi a haka ba. In ka ɗauka man a yanayin shi 'yanci na makarantu, za ka ga gwamnati sau da yawa ta shiga ta yi karan tsaye akan 'yanci na jami'a, yadda za a gudanar da yadda za a yi shugabanci da sauransu, wanda wanne yana kawo naƙasu ga ilimi. In ka ɗauko maganan haƙƙi na ma'aikata, za ka sai ma'aikaci ya sha wahala tukuru kafin haƙƙinsa ya fita. Yanzu a albashi na ma'aikacin jami'a, za ka ga wanda ya yi shekara 10 yana aiki a jami'a, yake koyarwa duk shekara, wani duk shekara ya koyar da yara 1,000 shi kaɗai, ya yi bincike, ya yi karatun masters, ya yi na PhD, sai ya yi kamar shekara 10 kan albashin shi ya zo daidai da na mafi yawan ma'aikatu, ko kuma ce da yawan ma'aikatu na gwamnatin tarayya. Ko da wannan ma'aikacin shi ma a makaranta jami'a ta gwamnatin tarayya yake. To kaga wannan yanayi ne na rashin girmama ilimi, wanda idan aka sake aka ce an bar wannan takaddama da ake, to yanayin zai dawo kamar yadda yanayin karatun primary namu yake, wanda kuma ba wanda yake son wannan din yanayin ya faru.
To abin dubawa anan shine, kamar yadda Bahaushe ke faɗa, an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Alƙawura tsakanin gwamnati da irin ƙungiyoyi naku ba wannan karan aka fara ba. Tun wacce gwamnatin, kafin waccar, kafin waccar ita kanta, kuna da tarin maganganu na alƙawura da kuke iya zama ku tattauna kuma a yi yarjejeniya. Ƙarshe kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kun tafi yajin aiki ba su ɗaya ba, ba su biyu ba akan irin waɗannan matsaloli. Al'umma suna ganin idan kuka yi yajin aikin, 'ya'yan talakawan da su kaɗai suke samun gata, ilimin jami'o'i irin waɗannan na gwamnati yake masa rana, kuna ƙara nesanta su da dama ta samun wannan ilimi ne, wadda kuma gwamnati a karo guda ba ta dai ɗaukar matakan da za su zama sun kawo ƙarshen waɗannan matsaloli.
Eh, haka ne.
Babu wata hanyar da za ku iya kallo ku yi la'akari da wannan don sabunta fasahar yadda za ku riƙa neman bukatun ku ga gwamnati?
To kamar yadda na gaya ma, ita duk al'ummar da ta rasa shugabanci na gari, to dole takaddama ta same ta. Yanzu kaga kamar yarjejeniya da muka fi magana ta 2009, kaga yarjejeniya ce da aka yi lokacin da ita gwamnati da kanta ta nemi malamai domin ta ji matsalolin ilimi a Najeriya, gwamnatin shi marigayi shugaba Yar'adua, wadda kuma aka rubuta abubuwa da za a yi su a gyara ilimi, wanda da kanta gwamnati ba tare da an yi rigima ba, ba tare da an yi takaddama ba, ta yi rubutu cewa wannan abubuwan ya kamata a yi su, wanda suka hada da ƙudurin gwamnati na a cikin wani ɗan lokaci ƙanƙani ta kashe kuɗaɗe misalin triliyan 1 da biliyan 300,000 a cikin jami'o'in Najeriya na gwamnati, kuma ta yi ƙoƙarin gyara albashi na ma'aikata, wanda shi ma ya taimaka wajen jan mutane masu ilimi, masu karatu mai kyau su dawo jami'o'inmu da aiki. To wannan yanayi ne da in ba ka samu gwamnati da take da ra'ayin ilimi da ci gaba ba, dole sai an yi ta takaddama kafin ai. Kuma yajin aiki da kake magana, ko wace ƙasa da ta ci gaba mutane suka san 'yancinta, in tura ta kai bango suna tafiya yajin aiki. Ba da dadewa ba mun samu malamai
Amma kuma can ana samun maslaha game da matsalolin, kuma shikenan abu ya wuce.
Eh, to yanayi kamar yadda na gaya ma, kan ka samu wannan sauƙin maslaha sai ka samu gwamnati da take da ra'ayi na gyara. Amma ko a can ɗin akan daɗe ana yajin aiki. Mun gani a Faransa an yi kusan shekara na malamai na makarantu a Faransa. A Ingila mun gani an yi kusan wata 1 ko 2 ko sama da haka ana yi. To ko ina ana yi, amma dai na Najeriya ɗin kamar yadda ka faɗa yana yin yawa, amma so da yawa bayan da za ka yi. Kuma wannan ƙungiya za ka duba ba yajin aikin kawai ake shiga ba, ba kamar shi ne mataki na farko ba, za a yi da yawa. Yanzu kamar wannan kana maganar yarjejeniya ne da aka yi tun 2009, aka gyara ta 2014, aka zo aka yi yarjejeniya ta shi yanda za a gudanar da wannan yarjejeniya ta baya a 2021.
To amma kaga har yanzu gwamnati kuma da ya kamata tana da girma da kima a ce ta yi alkawari ta rubuta kuma da gangan ta bari ba ta yi ba. To za ka ga wannan abu ne da dole sai an tashi tsaye sannan za a gyara. Kuma sauƙin
To duk da kun tashi tsaye, ai ita gwamnatin ma tana ganin cewar ƙungiyar ASUU ma bata ma sanar da ita cewar fa za ta tafi wani yajin aiki ba. Ba ta da masaniya
A kamar wani lokaci ne ba a sanar da shi wannan?
wannan yajin aikin gargaɗin da
To ai kaga in ka duba da kyau, a yajin aiki ne wanda already ana cikinsa a 2011 aka yarjejeniya da gwamnati cewa ga yanda za ta yi ta gyara wannan abubuwan. Sai aka fito daga yajin aikin nan ba akan cewa an dina ba, amma sai aka kaman ba gwamnati lokaci, wanda daga lokacin zuwa yanzu kana maganar shekara ɗaya kenan, wanda gwamnati alkawarin kan da ta ɗauka mafi yawansu ba ta cika ba. Kuma in ka duba a Nuwamba ta shekarar da ta wuce, ai kaga an yi yunkurin tafiya yajin aiki, wanda kuma a wannan zama na ita babbar hukumar gudanarwa ta wannan ƙungiya da aka yi, an yi ne a tafi yajin aikin, amma ita wannan ƙungiya ta addinai wanda ta hada da shugabannin musulmi da na Kirista suka shigo suka sa baki kuma suka nemi su ga shugaban kasa, kuma an ba su wannan dama ne cewa kafin zuwa shi wannan taro na wannan ƙungiya da aka yi a cikin wannan sati da ya wuce a ranar Lahadi. To kaga maganan gwamnati ce ba a sanar da ita ba, kaga ba wannan magana.
To ba ku sanar a rubuce ba ne wata kenan?
To amma shi sanarwa ba zan ce ba a sanar a rubuce ba, kuma ita gwamnati duk wata kafa da ake isar mata da sako, a ina ga ba laifi a ce an isar mata da sako. Kuma a su wannan manya na ƙungiyoyin addinai da suka gana da shugaban kasa, ai kaga sun gaya masa kudirin ita wannan ƙungiya na cewa za ta tafi yajin aiki in ba.
To dama can a baya tsarin da ake bi kenan da hanyoyin wajen isar da sako ga ita gwamnati cewar za a tafi, ko a'a ana rubuta a rubuce cewar ga fa kudirin mu idan ba ku cika alƙawari ba?
Ana ba ta rubuce gaskiya. Eh, kuma wannan kuma ƙungiya ce da duk abin da za ta yi sai ta yi shi a rubuce, sai ta yi shi a tsare, kuma ana yin shi daki-daki. Kamar wanda
ya janyo wannan karan ba a bayar a rubuce ba?
To kaga tun da ban cikin wannan hukuma ta gudanarwa ta kololi, wato NEC ta ko principal officers na wannan ƙungiya, ba zan ce ba bayarwa, kuma ba na tunanin ba bayar ba din. In an bincika da kyau za a ga cewa duk abin da ya shafi doka da tsari zai wahala a ce kaga ita wannan ƙungiya ba ta ba.
Muhammad Bello Nawaila, ku ne yan fafutuka da kuke matsawa gwamnati lamba kan batutuwa da suka shafi haƙoƙi na jama'a, ba iya ɓangaren ilimi kaɗai ba. Yanzu ga motsin da ake da tarka-tarka akan harkar ilimin nan, ba ma wai ga batun waɗannan buƙatu da suka zayyana da zancen yajin aiki ba, a kewayen ilimi baki ɗaya da irin motsin da ASUU suke yi, kuna samun gamsuwa?
To, gamsuwa kala-kala ce. Farko dai in ka duba cewa ko sati 2 ba a yi ba muka ga shugaban majalisa, Senate President, akan ƙarin kuɗin makaranta na ɗalibai. Muka yi shi ma kuma kamar yadda ASUU ta bi, mun bi dogon wasiƙu, mun yi rubuce-rubuce, muka ce a duba a gani. Yaranmu yanzu insecurity ya rashin tsaro ya yi yawa.
Wai amma ƙarin kuɗin makarantar na a ina da ina ne aka same shi ne?
Kusan makarantu da yawa, kamar ATBU ta Bauchi ta ninka kuɗinta, IBB ta Lafe ta ƙara kashi 60 a cikin kuɗinta, kamar ABU Zaria ta ninka kuɗin gaba ɗaya. Akwai makarantu da yawa da sun ƙaƙƙara, har ma wasu private university sun ƙara. In ka tambaye su za su ce in ka duba operational cost da waye da waye. Muka ce wannan ba hurumin ba ne, tunda makarantun nan na gwamnati ne, bari mu isar mu gwamnati. Muka tara kungiyoyi, tunda a barin mu akwai barin da muke kira student wing mai kula da ɗalibai. Muka ce to ku taru, ku zauna, ku yi rubuce-rubuce dalla-dalla, ku shigar da ƙorafinku. Suka zo suka tattauna a Abuja, suka yi rubuce-rubuce cewa idan fa ba a yi ba za su ma za su yi zanga-zanga. Amma abin da za su yi na farko, suka rubuta wasiƙu a sarakuna, suka rubuta wasiƙu a majalisun jiha, suka rubuta wasiƙu a duk wani mai wadda suke ga ya isa ya magana a jihohinsu. Kowace jiha suka je suka kai a rana ɗaya. Duk ba a yi komai ba. Suka haɗa a Abuja suka ce to za su tafi yajin aiki, za su yi zanga-zanga, za su tattara hanyoyi. Wasiƙa suka rubuta wasiƙa ga Senate President, sai Senate President ya kira su, ya ce su zo a zauna, ba batun zanga-zanga ba ne, batun a fahimci juna ne. Suka ce ai sun gane yaren da ake fahimta kenan.
Aka kira su suka zauna, Senate President suka mai dalla dalla ga hujjojinsu. Yanzu in ka duba akwai rashin tsaro arewa, wadda suka dogara da noma da fama ba a iya noman a wasu ƙauyuka. So ina za su samu kuɗi? Yanzu kuɗin da ake biya ma ba a iya biya wasu suke ba, sai an je ka dawo, an je ka dawo ake iya biyan wannan. Ka zo ka ninka mu wannan kuɗi, sannan ga wasu can suna samun miliyoyi na ba tsaro, kawai su ɗauki wani a ba su kuɗi, ba su da ilimi fa ake cewa. Ya idan yaran nan masu ilimi suka jona su, me zami? Suka ce ku duba ku gani, in kuka datse karatun nan da yawa fa suna gaba su da wata future a gaba. To wurin da za su fada kenan. Yanzu ma kun kasa contain. Ya ce to shikenan, su janye yajin aiki, insha Allah za su ga shugaban kasa, za su yi magana. A take ya kira shugabannin jami'o'i da na kwalejin ilimi da na polytechnic suka zo. Ya ce ran Talata mun je Litinin, ya ce Talata su zo su gana, za kuma a tunkare mu mu gani. To yanzu dai muna jira mu gani ne zuwa next registration da za a yi, saboda ba za ka gane an cire ko ba a cire ba tun da wannan kumbiya, sai nan da shekara mai zuwa sannan mu gane shin abu alkawarin da suka yi sun cika ko ba su cika ba. Amma a ajiye wannan, wato in ka duba abin da ASUU take yi, in ka duba kuma yanayin da ƙasa take ciki, ƙasa kamar Cuba da ta shiga yanayi na halin kakanikayi, sai suka dakatar da komai, suka zuba kuɗi a ilimi. Wannan ilimin da ya bunƙasa sai ya taimaki ƙasar har ya zamanto cewa yanzu Cuba na importing masu ilimi wata ƙasar. Bayan wa'annan masu ilimin sun zauna sun yi tunani, sun yi design, sun yi tsari na ƙasar da ƙasar za ta ci gaba. Haka ake yi. In ƙasar ka ta samu matsala, ka koma wajen masu ilimin ka, to ya za a yi warware wa'annan? Mu ba ma haka. Amma ka ƙara dubawa, yanzu yaran masu kuɗi suna private universities ko ƙasashen waje suna karatu. Namu talakawa suna nan sun dogara da wannan public universities din da in ka duba yau babu yan engineering, babu machines da suke operating da su, yan artificial intelligence babu computers din da za su yi running simulation, yan kaza. So in aka zo aka gama, in ka ɗauko yaron masu kuɗi da ya je ƙasan waje ya karatu, ba zai taɓa haɗuwa da yaron da ya gama nan batun da ba shi da gogewar da zai yi kwamfuta. Yanzu kuma duniya ta buɗe, aiki in zaka nema ba iya Kano zaka nema ba. Yanzu zan iya neman aiki ina nan na Ingila, dan Ingila zai iya neman aiki na Kano. So ya za ka yi wa'annan yaran da suka yi wa'annan jami'ar su iya takara da wa'ancan yaran da suke fitowa daga manyan jami'o'i da suka yi? Ta abubuwa ne da ya kamata a duba. To yanzu ko dai mu haƙura a wahala yanzu a yi gyaran, ko kuma ya kasance 'ya'yanmu ba sa iya competing da wancan, ko kuma likitan da zai duba ka ba zai iya faɗe ka daidai ba, injiniyan da zai ma tsarin gini, gini zai rushe dan bai iya ba. Shine zaɓi da ya rage namu, ko mu yarda wahalar yanzu, mu jure wahalar har a ta jama'ar gari su zo mu jona wannan ƙungiya, mu taru mu ce lallai sai an gyara. ‘Ya'yanmu ne suke zuwa, abokanmu ne suke zuwa, kuma wannan ilimin ita ce za ta gyara ƙasar nan. In kuka ba su rubabban ilimi, to malamanka na firamare za su zamanto marasa ilimi, malamanka na sakandare marasa ilimi, malaman jami'a nan da shekara 10 su ma ba su da ilimin.
Ai ana Cewar shi kansa firamare da sakandare din babu ingancin.
Lallai su bayar. To shine, amma ai Ai daga jami'ar, wato matsalar da ake samu shine ko duk yadda zaka matsa lamba a system, in leadership ba su yadda ba, ba sa mu na farko ba mu da kuɗin da za mu iya ɗaukar nauyin wannan.
Me yasa shi ba za ku matsa lamba a samu
Iyakaci mu sa mu hura wa gwamnati wuta mu ce sai ta yi, iya ƙarfin mu kenan. Yanzu in ka duba ka gani, a nan ake cewa gwamnati ta ware a 2017, Zahra Buhari take korafin ko Panadol a gidan asibitin shugaban kasa babu. Haka Aisha Buhari ta yi complain duk da an ba da biliyan 3 na budget a shekarar. So yanzu ana ƙoƙarin gina asibiti a gidan shugaban kasa na biliyan 21 da miliyan 600. Asibitin nan ɗaki huɗu, ɗaki 14 aka ce za a yi a ciki. To in kuka ciro irin wannan kuɗin aka sa a ilimi, na farko wani likitoci za su yi duba wannan asibitin namu? Dai ka je asibiti baka damar da za ka yi aiki da ita, babu serene environment, masu koyar da kai su kansu hankalinsu a tashi, ba su nutsu ba, ga rashin tsaro, ga abubuwa da yawa. So in ka tsaya ka auna wannan, sai ka ga nan gaba ba mu da wani, ba mu da future, future mu ta kare in dai ba za ka iya affording ka tafi ƙasar waje karatu ko a ka tafi manyan private, ko kuma mu haƙura yadda private secondary da private primary kowa yake zuwa yanzu, mu koma private universities, ya kasance cewa komai na gwamnati ya zama. Yanzu dai ni na farko Mariri ne, gwamnati secondary school Mariri ne na je jami'a har na zama abin da na zama. Amma yanzu in ka je ka auna yan Mariri, wannan makarantar ta maza guda nawa ne suke iya shiga jami'a, ne suke cin WAEC?
Nawa suke cin JAMB? So in ka duba irin wannan, kullum fa abin ƙara ƙasa yake. Shi kansa malam in ka tambaye shi ma bayani, duk intake yanzu zaka ga wanda suka shigo 2020 sun fi wanda suka shigo 2021 dama dama. Duk shekara abin ragewa yake, kuma su ma fama suke.
Ingancin ilimin.
Ingancin ɗaliban da suke zuwa yanzu, in wannan ya zo ka gaya mai abu ya ɗan san kaɗan, na shekara mai zuwa in ya zo in ka gaya mai wannan bai san shi ba. Sabida wa'annan masu dama daman suna ana zuwa a koyar ne in baka da zaɓi. Yanzu shi malam na tabbatar da yan uwansa, inda NNPC za ta ɗauke su yau ko Shell ko Chevron, gobe ba za ka samu malami ko ɗaya Wudil ba, tafiya za su. Shi kuma koyarwa ya kamata a ce kana yi ne 100%. Za ka iya ba da komin ka ka zauna saboda ina yi ne ina sha'awar yi, ba wai ina yi ne saboda akwai option ɗin da in samu kenan ba. Yawanci malaman firamare da sakandare in ka je suna yi ne don ba su da zaɓi. In ka ga mutum mai ilimi a sakandare yanzu, kawai ba shi da zaɓi ne, ya gwada can, ya gwada can.
Amma dai kun faɗa cewar su shugabannin su suka tsara lamarin irin zuwa ga wannan mataki da sai ka ji an ce da Allah a bashi aiki ko da dai koyar wannan ce.
A to ai ka koma baya.
Koyar wannan ce bai zama mataki irin na kaskantar da tsarin
A'a, ai in ka koma baya ma da ai ba ko da koyarwa ake cewa ba. In mutum ya zama tantiri a gari sai a ce a kai shi security ko dan sanda ko wani abu. Haka ake yi. In ya zama ya da addabi ko ya ce a kai shi soja, su ne masu iya da wannan. Yanzu kuma ya kasance cewa a kai shi koyarwa, saboda koyarwa ne ba wanda yake regulating ɗinta, secondary school teaching da primary school teaching. Kawai principal zai ga malami, shi ma yana tsoron wasu a can da ba zai iya bibiya ma wannan waye ba, kawai ya ga an turo shi. Sannan makarantun ba su suke tantance wadda za su ɗauka ba, turo maka kawai ake yi. Kai baka san wanda aka ɗauka shin ma zai iya koyarwa ko ba zai iya ba, baka da magana akai. Kawai kai dai kana principal ne, gobe kawai zaka ga wani ya zo ya ce ma an ɗauke ni aiki, ni zan koyar da kaza, kawai kai kuma ka bashi aji. So kaga tun da wasu ne a can suke tantancewa, sannan yanzu mun shiga gwamnatin siyasa da kusan komai ana iya sayarwa, kowace ofa ana iya sayarwa, mutane sun san wurin da su je su saya. So in ka rasa yadda zaka sai ka sayi wa'anda zaka saya ka tura naka.
To kaga ko aikin naku ba ƙarami ba ne kenan haka ne.
A aikin mu ba ƙarami ba ne, amma kuma za mu iya iyayen mu ne, sai kuma al'ummar ƙasa sun taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wani abin ayi. Muna da iya limit ɗin yadda za mu ja katanga mu ce iya ga abin da za mu yi. Na farko ba za ka yi, in mutum yayi ba za ka iya zuwa ka rufe shi da duka ka ce ba zai yi ba, ba za ka iya zuwa ka yaga ofa ka ce ba za a je ba, dole a je. Tunda
Masu sauraro, idan kuna da gudunmawar neman tambaya ko karin haske, kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a shafin Facebook. Kafin mu dora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a wannan safiya muna yin duba ne ga makomar ilimi a Najeriya, musamman na jami'o'i, a gabar da ƙungiyar malaman jami'o'in suka shiga yajin aiki na gargaɗi na tsawon makonni 4 a duka faɗin Najeriya. Muke kuma duba hakan tare da alaƙar matsaloli da suke kewaye da fannin ilimin baki ɗaya. Bakin da muke tattaunawa da su sun hada da Dr. Aliyu Yusuf Ahmad, malami a sashen nazarin ilimin lissafi na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, sai kuma wato Muhammad Bello Nawaila, daraktan sashen ilimi a ita kanta ƙungiyar wato gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa, Coalition of Northern Groups. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Muhammad Bello Nawaila, kai ne kake mana bayani kan irin matsalolin da suke kewaye da wannan ɓangare na ilimi. Amma wani abu guda ɗaya, a matsayin ku na 'yan fafutuka, al'umma suna ta ganin cewar yajin aikin bai samar da maslahar fa da ake nema ba. Ko kun gamsu duk da bai samar da maslahar ba, tsawon shekara da shekaru, sama da shekaru 10 ana yin abu ɗaya, a ce an ci gaba da yinsa, ba za ku iya ba da shawarar wani hanya ko wani salo da za a iya sake ɗauka ba kuma?
Wato yajin aiki bai samar da maslaha ba, ba wai bai samar ba ne. Wato an haɗu ne da wasu da suke yarda da kalamai da kuma wasu da ba dattawa ba ne in sun yi maganarsu. Wato in muka zauna ni da kai dan uwa muka tattauna, na ce ma ina ma yajin aiki, ka ɗauke ni aiki, ina yajin aiki, sai ka bani kalamanka cewa zan maka kaza, sai na yarda na janye.
Ba wai ban samu ba a samu maslahar abin da ake nema ba ne. A wannan ka zama ba dattijo ba ne. Ni kuma na kalle ka a kamulin mutum dattijo, saboda al'adar mu da zamantakewar mu shine an tashe mu da na gaba da kai dattijo ne, zai tsaye da magana, kai matsayar ka girmama shi.
Ka yadda da kalmar da aka
So yawanci abubuwan da ke faruwa kenan, kullum aka je kan tebur suna yarda su karɓi iya kalamai. So ni shawarar da zan ba da ƙungiyar shine wannan karan su jajirce, kasu yarda da kalamai, sai an aiwatar. Mu kuma duk da muna so ɗalibanmu su koma makaranta, muna so mu ga kowa ya ci gaba da aiki, an ci gaba da kyankyasar ɗalibai na gari, mu haƙuri, mu jure, mu taya su, mu tsaya a bayan su don a gyara, saboda yanzu ba ƙungiyar da kai ta kai ASUU ƙarfin da ita kaɗai take iya tsiye gwamnati a yi. In gwamnati ta rusa ta, to nan gaba ba mu da wata ƙungiyar da za ta iya kuma tsayawa ta jajirce akan abu. In kuma ASUU ta yi nasara, to wasu ƙungiyoyin ma za su koyi jajircewar da sai sun tilasta gwamnati ta musu daidai, an gyara nasu. Saboda an gyara yana fara ne daga ɗaya, biyu. In ka gyara wannan, su ma effect ɗin gyaran ASUU zai gyara wasu makarantun a ƙasa. So jama'a ne kamata mu yi haƙuri, mu bi bayan ASUU, a kafu, a taru, a tsaya sai gwamnati ta yi gyaran nan. Su kuma ASUUn su ma su dubi mutane kuma in aka yi gyaran aka sa muku abin da ya kasance kuma kun jajirce, kuma kun yi aikin abin da ya kamata ku yi al'umma. Ba wai abu ɗaya ba ne, su ma yan adam ne, suna da nasu kurakuran, to su ma ya kamata kuma su zauna su ma su tabbatar da sun gyara nasu kurakuran.
Ai ya kamata a ce su ma kun iya gano ga nasu kurakuran.
Wannan na gwamnatin ma su suka fito suka bayyana. Mu ba mu sani ba, su suka fito. To ba wanda zai san.
Matsayin ku na masu bibiya da matsin lamba kuma ga duk ɓangaren.
Mu kuma duk abin da muke yi shine idan ka fito ka bayyana abu, sai mu tsaya da basira mu ga shin wannan hujjojin suna da tartibi, suna da sun kafu daidai ne, sai mu bi su. In mun ga sun mana, in ba su mana ba mu ce ma a'a wani ba daidai ba ne. Yanzu inda akwai abin da ASUU suka kawo muka ga ba su mana ba, za mu kuma tuhumi ASUU mu ce ba daidai ba ne. Wannan ba abu ne da ya kamata a tilasta wa gwamnati ba, naku ne. Kamar sanda aka fara cewa wasu zaka ji ana cewa ana nema neme, ana waye waye a makarantu, mun tsaya mun jajirce, mun ce to tunda mu ƙungiyar mu ta yan arewa ne, iya arewa ne, ba mu sami case, in muka sami case na arewa za mu je har shugaban makaranta, ba za mu ɗauki wannan ba sai an sallami mutumin nan kuma sai an hukunta shi, saboda kuma haƙƙi ne na 'ya'ya muka tura muku, kuma haƙƙi ne ka riƙe shi kamar yadda za ka riƙe ɗanka. Sai sa an ka zo za a yi graduating ɗalibi, ba wai iya ilimin ake cewa ba, da tarbiyya. So ba zai kasance kai kuma kana malami baka da tarbiyya kuma ka ba da yaro tarbiyya ba, baka ba da abin da baka da shi, da abin da ka bayar kana da shi ne.
Dr. Aliyu Yusuf Ahmad, malami ne kai a jami'a, kuma mutane suna yi muku wani irin kallo cewar kuna ganin kamar yadda 'yan siyasa ko masu mulki ke facaka da kuɗi haka kuma ya kamata ku riƙa yi. Kuna da yawan danganta kanku da masu mulkin siyasa cewar irin kuɗin da suke samu irin su ya kamata kuma a ringa baku don ku riƙa biyan buƙatun harkokin rayuwarku da kuma shi kansa ilimin. Anya ba ku ɗebo da zafi ba?
To a ban san inda aka faɗi haka ba, mu dai ban san sanda muka faɗi haka ba. Kuma ban da yanzu kai da kake faɗa.
Amma ba da misali dai da irin kuɗi da ake ba da ko ake sarrafawa a ɓangaren mulki, ai kukan ba da irin waɗannan misalan.
To ai in ka duba yanzu nan na ma bayani cewa sai ka yi shekara 10 a kana aiki a jami'a, kana koyarwa, kai masters, kai PhD, kai bincike, kafin ka ɗau kuɗi da ya daidai da albashin shiga na wasu ma'aikatan gwamnatin tarayya. Ba wani 'yan siyasa ba ka ji wannan, ba wani 'yan siyasa ba ma muke magana. To in kai maganan na 'yan siyasa, a maganan da wasu cikin 'yan siyasan suka yi magana a baya, sukan yi maganan a wata sanata yakan ɗau miliyan 13, haka a Sanata Shehu Sani ya fito ya faɗa ko muka ji, kuma ba wanda ya karyata shi. To kaga ai lissafin ma gaba ɗaya ba iri ɗaya bane. Kuma in muna son mu shiga siyasa, ai siyasa za mu shiga, tunda ba a hana wa ma'aikacin jami'a ya shiga siyasa ba. To kaga duk wanda yake son irin wannan rayuwa zai bi tsarin yadda ake wannan rayuwa ne, ko na kasuwanci ko ma na wasu ayyukan gwamnati din ma, wanda tun wanda yake aiki a jami'a a mafi yawa za ga yana da damar da zai iya neman aiki a wasu gurare in dai maganan cancanta Ake magana. To amma mafi yawan lokaci duk wanda kaga ya shiga jami'a yana aiki, mafi yawan lokaci ra'ayi ne na wannan koyarwa. Kuma in ka duba bukatu na ita wannan ƙungiyar, mafi yawa zaka ga ba bukatun kanta ma na samun kuɗin shiga. Su wannan kuɗaɗe da zaka ji ana magana ASUU tana neman biliyan kaza wajen gwamnati, ko gwamnati ce ta ba ASUU biliyan kaza, mafi yawa gwamnatin ma ita take juya maganan don ta kama da wannan kuɗin kuɗaɗe ne na malaman jami'a. Amma mafi yawan kuɗin kuɗaɗe ne na gyaran su wannan jami'o'i. Amma su kuɗaɗen mafi yawa wanda suka shafi haƙƙin malamai ɗin, in aka faɗa wani lokacin ana iya faɗa ɗin a kaji sun yawa, kamar na baya-baya da ita gwamnatin tarayya ta bayar ya kai biliyan 22. Amma in ka fasa su iya malaman da su karɓi wannan kuɗin a yawan malaman ɗin a tsaki on average ko kuɗi ne da a duk wata bai fi 10,000 kaza ba duk da ake faɗa a kansu. Shi ma ana faɗa ne akan cewa mafi yawa an baka aiki ya ma yawa, akwai wato kuɗi da za a baka na rage wannan raɗin aiki da aka sama ya ma yawa akan aikin da ya kamata ka yi. To shi ma ɗin idan da nake ma bayani sai ga kuɗi ne da a wata in ka raba shi bai fi naira 10,000 ba. Amma saboda rashin kyautatawa ta gwamnati da sai a riƙe haƙƙin ya kai shekaru da yawa, to in an haɗa ma da su jimla sai ka ji suna da yawa. To amma jami'o'in namu suna da yawa, malaman jami'an suna da yawa, lokacin da aka daɗe ba a biya su haƙƙinsu da yana da yawa.
To don maslahar al'ummar, me isa ba za ku auna ku yi haƙuri da ɗan kaɗan ba, ku ringa jurewa?
Wato shi wannan ɗin kamar yadda nake gaya ma ɗan kaɗan ne.
Ba sai kun tafi yajin aiki.
A ka ɗau a ƙasa mai mara tattalin arziki, kai wahalan karatu, kai wahalan aiki na shekara da shekaru, a ce ma sai kai shekara 10 kafin kuɗin da kake ɗauka ya kai kuɗin da wani ranar da zai fara aiki zai ɗauka. Ai kaga wannan a ci gaban ƙasa ma baka kawo ba, domin masu ilimin mafiya ba su so su zauna a su aiki a jami'an ba, wanda duk inda suka ci gaba suna ƙoƙarin samar da wannan yanayi ne. Kuma shi wannan ba wai ma'aikacin jami'a ne kaɗai ya kamata ya ƙalubalanci wani, domin abu ne mai matuƙar hatsari a al'umma. Shi yasa za ga yanzu a mafi yawa yaran mu kowa yana gudu ya nemi, sai ka je kama 'yan siyasa fadanci, sai ka biya kuɗi, sai ka yi rashin kirki dan a kai ka inda ake samun kuɗi, ba inda ake aiki irin wanda zai kawo ma ci gaba ba. Yanzu kaman a wasu ƙasashe da yawa na Turai, yanzu kaman a Portugal, a mafi ƙasa na aiki kuɗin albashin ma'aikaci, in ka ɗau kamar mai shara, abinda za ka biya shi kamar euro 500 ne. In ka ɗau wanda yake masters, abinda za ka biya shi kamar euro 750 ne. In ka ɗau wanda yake PhD, abinda za ka ba shi kamar euro 1,200 ne. In ka ɗau professor, wanda shine kaga ƙololuwar aiki, wanda kuma za ka samu mafi yawan manyan ma'aikatan gwamnati, shine za a ba shi euro 3,000. To kaga a kowane mataki sai ka ga kuɗin shiga albashi na ma'aikata bambancin bai yawa. Daga na ƙasa zuwa na ƙololuwa za ga bai fi kamar sau shida ya ninka shi ba. To yanzu kamar a yanayin mu za ka ɗau wanda yake mafi ƙasa ya ɗau 30,000, wanda yake mafi sama wani ma ya ɗau miliyan 3 a wata, wannan ya ɗau naira 30,000. To sai ga wace irin al'umma kake haifarwa. Za ga al'umma ce wadda take da two extremes, wasu kalilan suna da arziki yawa, wanda kuma ba abu ne da yake da kyau ga tattalin arziki ba, ba wai kawai a jami'a ba.
To yanzu To dakta, duk da cewar ba wakilcin ƙungiyar ASUU kake yi ba, amma dai kana cikin masu ruwa da tsaki da zaka iya jiyo labari na tartibin inda aka kwana akan wannan kuduri naku. Idan ba a cimma matsaya gwamnatin ta fito da wani abu a zahiri da kuka gamsu da shi din ba, kenan sai a dora kuma kawai da yajin aikin kuka?
To a kamar yadda Dr. Nawaila ya yi ma maganar adalci, ya nuna yadda za ka kawo gyara. Shine na ɗaya wannan lokacin kamar yadda yake ba da shawara, ita ma wannan ƙungiya shine ƙudurinta. Ta jajirce domin ya zama gyaran nan an kawo shi na lokaci bai ɗaya. Wanda kuma hanyar kaɗai da za a iya kawo wannan gyara kamar yadda ya magana shine ya zama jama'a sun ba wannan ƙungiya goyon baya. Domin ba zai yiwu ba sai da jama'a, kuma kafin jama'a su ba da goyon baya sai ku kuma 'yan jarida kun taimaka ma al'umma wajen wayar da kan mutane su fahimci ƙudurin wannan ƙungiya. Wanda idan aka yi haka ɗin, daman ita gwamnati maganar jama'a kaɗai take ji.
To wanda wannan zai iya sawa a rage lokacin da za a yi ta takaddama. In gwamnati ta fahimci, mutane sun fahimci inda aka dosa. Yanzu ya yi ma maganan kuɗaɗen yara da suke yin yawa. Ya yanzu yaro zai je zai yi karatu, kuma ya zama ka ce masa wata jami'ar ya ba da 50,000, wata ya ba da 80,000. A yanayin da muke da ciki wanda albashi mafi karanci 30,000 ne, ka sa yaro ya ba da kuɗaɗe masu yawa saboda zai yi karatu. To wanda wannan duka yana cikin ƙoƙarin da ita wannan ƙungiya take da ya kamata mutane su fahimta, su fahimci faɗan namu ne gaba ɗaya. Wanda ita wannan kuɗaɗe da ƙungiya take neman lalle gwamnati ta rinka samar da kuɗaɗen tafiyar da jami'a. In ba a samar da su ba fa, ƙarshe sai dai a zo a ce yara su za su ba da wannan kuɗaɗe da za a tafiyar da jami'a. Kuma an kai wannan matsayi ba ma maganan 80,000 ake, maganan kuɗaɗe ne ake masu matuƙar yawa.
Kafin sakonnin SMS, akwai a shafin Facebook irin su Abdullahi Ahmad Hashim da suke cewa, shin wai kuna tunanin gwamnati za ta ba wa ɓangaren ilimi wani muhimmanci, duba da yadda cewar yawancin makarantun kuɗi na masu kumbar susa ne a cikin gwamnatin?
Idan wanda abin ya shafa, masu ruwa da tsaki, kamar yadda dokta ya magana na farko, sai wanda suke ciki su za su jagoranci wannan abin. In firamare ne, in sakandare ne, in jami'a, wanda abin ya shafa na farko su za su fito su ce an yi ba daidai ba, su nemi haɗin gwiwan jama'a wanda ya shafa a nemi wannan yanci. In an nema din za a yi duk abin da al'umma suka nema wajen gwamnati in dai sun nema da gaske.
To da ana ganin cewar su ɗin masu ido da kwalli a gwamnatin su ɗin ne masu makarantun kuɗi, kuma wataƙila shi yasa abin yake ta ci gaba da samun wannan yanayi.
Haka ne. Bayan haka kuma shine mukan zaɓi mutanen da ba su san ciwon mu ba ne. Yanzu in ka zaɓi shugaba, 'ya'yansa sun yi karatu a Ingila tun sakandiri, bai san ma ya ASUU take ba, bai san miya amfaninta ba, bai taɓa ga ɗansa a gida a zaune ba, so bai san ciwon ɗaya zo ya zauna a gida baya karatu ba. Don haka shi a wurinsa tun da yana can wata ƙungiya ce kawai take neman a ƙara mata kuɗi, so bai san wannan ciwon ba. Inda ya san wannan ciwon ba zai ba. Kaga rashin, ba zan iya cewa, zan iya cewa rashin tsari. Ka ce ba ka iya tafi da jami'o'in nan da suke hannunka, sai an yi privatization, sai an yi wa kana kiran terminologies na turanci, sai kuma ka zo ka kirkiro sabon jami'o'i guda huɗu, ka kirkiro College of Education guda shida, ka kirkiro polytechnic guda shida, ka kirkiro sababbin manyan makarantu kai da kanka wajen guda 16, wadda kowace billions take buƙata ta fara, ba wai ma ta ci gaba. Maimakon ka ɗau wannan kuɗin kirkiro sababbin, ka kallo wa'annan mutanen ka ce to ga wannan, ku je ku fara, in ya so ku ɗan ƙara buɗawa ku mun uzuri, yanayin COVID, yanayin matsalar gwamnati, yanayin waye, ba zan iya muku ba duk abin da kuke buƙata. Amma yanzu kai ne ka zo min da uzuri, in ba zan iya baka duba na baka kashi 60 a ciki, za ka koma ka ga ƙungiya, eh wannan mutumin ya sadaukar da zahiri yana sanyi, matsala ce, mu ma mu kalle shi. Sai a tsaya a ce oke, to kashi 60 ya biya, wanda ya samu a duk kamar kana bin 100,000 a baka 60,000, 40,000 kai ma ya fi wa kasa. Sai mu ci gaba daga nan, daga nan kuma a ci gaba da biya yadda ya kamata. Ka gane? Amma wani tunanin sai kasa gane shugabannin namu wani irin tunani suke.
Kun taɓa ba ƙungiyar ASUU shawarar cewar ya kamata su yi irin wannan
Ai shi illar in ita ƙungiyar ta kai wannan kuma a 60 din ƙara cire 30 za a yi.
Ya ake kasan haka?
Ka san gwamnati.
Ai shi ne wataƙila kai kana da hujja da yasa hakan za ta iya faruwa.
A'a, ai wato in ka duba ita gwamnati, duk abin da ka je mata da shi sai ta nemi bayan da za a ita ce ta baka 100%. Yana wahala gwamnati ta baka 100% in ba shugaba ne zai yi tafiya ba.
To kun ba su shugabanni din wannan shawara cewar su kira ASUU su nuna musu ga abin da za su iya yi, su nemi ASUU ta yafe wani wani kaso?
A'a, mu a mazanninmu na ƙungiyar da muke sa pressure from two angles. Iya abu da zaka yi shine farko ka nuna wa wannan manya cewa muhimmancin wannan, ka nuna musu su kuma muhimmancin al'umma da suke ƙarƙashin su. Sai abu yarin caɓe ake kawo irin wannan. Saboda yanzu kana kaiwa daga farko to ba za a yi negotiating a 60-40 ba, za a yi negotiating ne, za su tsaya gwamnati ta kalla oke to a 60 kuma a raba biyu. Su ko ba za su yadda ba. Amma akwai abubuwa da su mun zaɓe su ne fa, akwai majalisu da suke duba wannan abu, akwai masu ba su shawara. Yanzu kowane ka je ka ga kowane shugaba advisors nawa yake da shi. So me ya amfani wa wannan advisors ɗin da ba za su yi mu'amala da mutane su samu ilimin da in ma su ba su da shi suka yi musu?
Advisors ɗin da ma suna yin aikin da ake zaɓar su ake ɗora su ake
Ake biyan su kuɗi?
In kana aiki, in dai za a baka kuɗi, ya kamata ka yi. In ko baka aiki ake biyan ka, Su ma in ba za su ɗauka ba, ya kamata su kori advisors.
To suna ɗaukar shawarwarin da ake ba su su shugaban?
Wannan duk ba hurumin mu ba ne.
Dokta, wato wasu cikin matsalolin nan fa gaba ɗaya ba ma na kuɗi ba ne.
Shi ne.
To za ka ga cewa sakaci ne da rashin damuwa da harkar ilimi. Yanzu kamar cikin bukatun ASUU, za ka sha mamaki. Akwai buƙatar cewa a cikin dokar a kundin tsari na jami'o'inmu duka, buƙatar saboda kasancewan ba a san gwamnati ta shiga yau da gobe kullum ta yi ruwa da tsaki a tafiyar da jami'a. Sai aka ce duk shekara 5 gwamnati ta fitar da kwamiti su bincika wannan jami'o'i, su gano matsalolinsu da abubuwan da ake masu kyau, domin matsalolin a zo a yi tsari da za a gyara, inda aka samu nasara a haɓaka shi.
Gyara.
To kaga wannan fa yana cikin farko da rigima a cewa gwamnati ma ta zo ta bincike, ka duba inda kake aiki, sai kai ne zaka ce a zo a bincika a gano matsalar ka a gyara, kuma matsalar maybe har da inda kake da laifi da gwamnati za ta ce kana da laifi ka gyara.
Lokacin namu ya kusan karewa. Nura, akwai saƙonni na SMS da aka turo ne?
Ni sako wani ke cewa ni kira na ga ASUU daidai lokacin ilimin Najeriya yake cikin matsala ya kuma baya, su yi duba da yanayin da ƙasa take ciki na matsalar tsaro. Wannan strike ɗin zai iya jefa dubban ɗalibai cikin wani hali domin rasa abin yi. Sako daga Mujtafa Ado Kamarad.
To ban sani ba ko dakta kana da abin cewa.
To wato abin da zan ce, yanayin rashin tsaro a ƙasar nan mun riga mun samu kanmu a cikinsa. Abin da muke buƙata shine mu tashi tsaye gaba ɗaya. Ko ASUU ta tafi yajin aiki ko bata tafi ba, yanayi ma na tattalin arziki, wahalhalu da ake jefa mutane, cin hanci da rashawa, rashin tsari na gwamnati, duka waɗannan abubuwa.
To ba za ku yi la'akari da tunda ana cikin yanayin tsaron ku jingine wannan shiri na ku ba, wata sai gari yayi lafiya kwa zo ku da wannan
To, wato a ilmance abin da zan gaya mana maganar gaskiya, a shi kanshi wannan yanayi na rashin tsaro, abin da cikin abubuwan da suka haifa shi akwai lalata harkar ilimi. In ka ba harkar ilimi yanzu ya lalace, kamar gyaran targaɗe ne, zaka ce saboda yanzu hannun ya kumbura ya yi zafi a ƙyale shi sai wani lokaci. To babu wani lokaci da zai sauƙi sai sanda ka gyara.
To sako na gaba, Nura.
To wannan kuma yake cewa na saurari bayanai na manyan baki, amma na fahimci ba dan Allah suke wannan aiki ba. Yace abu na farko, kuna kukan a ƙara muku kuɗi, kuma kuna kukan an ƙara kuɗin makaranta. Abu na biyu, idan ba a gyara ilimi daga primary school, babu yadda za a gyara shi daga jami'a. Abu na uku, a yanda muke ji bayanai daga yaran, babban gyara daga malaman jami'a yake. Sai babu suna ga wanda ya ciro da wannan saƙon.
To wani mai saƙon mai kama da shi daga shafin Facebook, Daneja Aliyu Idris ya ce ni tsokaci na akan harkar taɓarɓarewar ilimin jami'a, yana ganin ya fara ne daga masu alhakin gudanar da jami'o'in. Misali a nan shine yadda aka mayar da koyarwar jami'a ya zama kamar gado. Gaskiya mafi yawanci 'ya'yansu suke ɗauka a matsayin sabbin malamai ko da kuwa ba su cancanta ba. 'Ya'yan talakawa kuwa ba a ba su dama kamar yadda ya kamata ko da kuwa sun fi cancanta. Dakta, wannan kalubalen duk akan ku yake.
Haka to bari mu fara ɗauko na farko.
To a gurguje dan lokacin nan.
Kaga dai ita a ƙudurin wannan ƙungiya in san ta ne ilimi ya zama kyauta 100%, ɗalibi ba zai biya ko naira. Kuma kullum cikin wannan faɗan muke, da inda kaga an ƙara kuɗin makaranta an ƙara ne ba a san ran wannan ƙungiya ba. Kuma kamar yadda ne bayani cikin wannan ma magana da ake, gwamnati sai ta ba da kuɗin tafiyar da abubuwa dan kada ya zama an sa wa ɗalibi ya karɓi kuɗi ne. So mafi yawan rigingimu ba akan maganan albashinmu ba ne, da kan albashinmu ne da tuni yayi kyau din. Mafi yawa inda ba su kai mu aiki ba, kamar inda jami'o'i na gaba da ba su kai jami'a ba, mafi yawan su albashin su yakan kai namu ko ya wuce namu. Da a ce rigingimun mu akan albashi ne, da tuna an yi din kuma cikin sauƙi da an samu wannan kuɗaɗe. Maganan ɗaukan aiki kuma, a jami'a tana da tsarurruka na ɗaukan aiki, wanda a yanda ƙasar mu ta lalace har yanzu lalacewa bata gama zuwa jami'a ba, amma ta fara zuwa ɗin, ba zan ce bata zo ba, wanda kuma muna buƙatar mu gyara, amma bai kai yanda sauran ma'aikatan gwamnati suka lalace kullum za a iya kawo duk wanda aka ga dama ba.
To kun gamsu da wannan gyaran da aka kawo muku na wannan matsalar din?
Tabbas akwai shi din ya shigo, kuma akwai buƙatar a gyara. Wannan lalacewa ne ta tafiyar da gwamnati ta kawo da wannan tsarin.
To Nawala, me za ka rufe da shi a ƙarshe?
To zan rufe da cewa ya kamata al'umma su goyi bayan wannan ƙungiya, a tsaya a yi abin da ya kamata. Ba kuma wannan ƙungiya bai da ƙungiya, kamar yadda wannan bayan Allah suka kawo korafi, su ma irin wannan ya kamata su ma ƙungiyar su duba. Sannan abu na biyu, shugabanni da muka tura mu su san cewa ga abin da al'umma suke so, su san ya kamata su gyara su ma.
To Allah ya ba da ikon samun mafita din. Masu sauraro, a mana afuwa, iya saƙonin da za mu iya ɗauka kenan dan lokacin namu ya riga ya ƙare. Shirin Barka da Hantsi na wannan safiya ya yi duba ga makomar ilimin jami'o'i a gabar da ƙungiyar ASUU ta shiga yajin aikin gargaɗi na makonni 4. Mun duba alakar hakan da sauran matsaloli da ke kewaye da fannin ilimi a faɗin Najeriya. Dr. Aliyu Yusuf Ahmad, malami a sashen nazarin lissafi a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, bugu da ƙari mamba a gamayyar ƙungiyoyin Arewa sashen malamai, da kuma Muhammad Bello Nawaila, daraktan sashen ilimi a ita gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa, wato Coalition of Northern Groups, su ne suka kasance bakin namu. Mun gode, Allah mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello, sai injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan uwa nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.